Takarar shugaban ƙasa na Labour Party na 2023, Peter Obi, ya saki sabon gargaɗi mai zafi yana cewa Najeriya za ta faɗa cikin wani sabon yanayi na rashin tsaro, musamman cikin ranaku 10 da suka wuce. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin takaitattun labaran namu daga nan tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Peter Obi ya ce abubuwan da suke faruwa suna nuna karyewar tsarin tsaro da gazawar gwamnati wajen kare rayuka. A gefe guda kuma, rahotanni daga Daily Trust sun tabbatar da cewa makarantu da dama na gwamnati da na kuɗi da ke cikin Abuja sun rufe ƙofofinsu sakamakon tsoron hare-haren da suka ƙaru. Iyaye sun shiga firgici, yara na zaman gida, birnin da ake ɗauka mafi tsaro a ƙasar yanzu yana cikin damuwa. An jiyo kalamai masu zafi daga shugaban Amurka Donald Trump, waɗanda suka girgiza jama'a, inda ya ce, Najeriya ta yi abin kunya, ana kashe dubban mutane, ana yi musu kisan kiyashi. Amma gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki mataki ba. Wannan magana ta sake nuna irin mummunan halin da ake ciki da yadda duniya ke kallon matsalar tsaron Najeriya a yanzu. Waɗannan su ne sahihan takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu na Asra 24 TV gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.